Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Indo Aisha, wallafar Aisha Muhammad Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Hajiya Halima ta lallaɓa Zinat ta zaunar da ita kan gado, nan bacci awon gaba da ita, ta gyara ta, ta kwantar da ita. Sai kawai ta ɗauki jakarta ta nufi ƙofa, tana kallon Hajiya Mariya tana faɗin, "Idan kin gama gulmar sai ki taso mu tafi ko?" Tana gama faɗin hakan ta fice daga ɗakin ta nufi falo. Da sauri Hajiya Mariya ta miƙe tsaye ta bi bayanta tana cewa, "Ai dole in taso mu tafi Hajjaju, me zan zauna ne a wannan ƙaramin ɗakin 'yan maɗigon?" Ta faɗa cike da shaƙiyanci. A falo suka tarar da Fina zaune ta ɗaga wata kwalba tana zirarawa a cikinta. Wani tukukin baƙin ciki ne ya ƙara sarƙe Hajiya Halima. Ta ɗauke kanta, ko kallonta ma bata sake yi ba, ta fice daga ɗakin. Girgiza kai Hajiya Mariya ta yi, ita ma ta fice. Suka shiga mota, Hajiya Mariya ta ce, "Direba, mu tafi ko?" Shi ko ya tada motar suka fice daga gidan. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tunda suka fito babu wanda ya kula wani a cikinsu. A haka suke tafiya shiru kamar wasu kurame, yayin da Hajiya Halima ta dafe kanta da ke tsananin sara mata. Ji take yi kamar zai rabe mata biyu ya tarwatse. Yanzu kamar ita ce za a ce bata isa ta tankwasa Zinat ba, kenan komai Zinat ta ga dama shi za ta yi. Lallai dole abin zai dame ta. Yanzu idan Ahmad ya zo ya ga abin da take yi, a ya zai ɗauki lamarin kenan? Ita yau Zinat take nuna mata iyakarta? Babu abin da ya fi tsaya mata a rai sosai irin zagin da Zinat ɗin ta rufe ido tana ta sarfa mata kamar ta mance ita ɗin wace ce da matsayinta aurenta. Lallai ta bar gini tun ran zane, amma bata san gatan da ta nuna wa Zinat zai iya haifar mata da ɗa mara ido ba. Yau ita ce ‘yarta da ta haifa take maɗigo. Lallai abin ya yi muni da yawa. A cikin wannan satin Zainab ta samu bakuntar Ahmad, wanda ya zo ba tare da ya sanar mata ba, kuma ranar Lahadi ya zo ya tarar da Fina a gidan, inda Allah ya taimake su ranar ba su kwale ba kuma ba su kwakwami juna ba. Amma gidan nan kaca-kaca kamar na mahaukata, ko ina babu gyara. Babu abin da ya fi bawa Ahmad tsantsar mamaki da al'ajabi sai samun Zinat da Fina da ya yi kwance a kan gado suna fesin juna wai suna hira. Abin ya yi matuƙar ɗaure masa kai sosai, amma bai yi musu magana ba sai da Fina ta ɗauki jakarta ta tafi. Kana ya yi wa Zinat ɗin magana, nan ko ta ce masa, "Ai na ga hakan ba wani abu bane tunda ƙawata ce ita, kuma tare da ita muke kwana." Mamaki ya hana Ahmad cewa komai. Ga wani bala'in ƙyanƙyamin gidan da ya kama shi, har da ita kanta Zinat ɗin yanzu ƙyamarta yake yi. Da ya leƙa kicin sai da ya yi nadama saboda wani irin wari da ya daki hancinsa. Abin mamaki sai gashi ya zage yana ta yi wa Zinat ɗin faɗa, abin da bai taɓa yi mata ba. Ita ma mamakinsa ne ya kama ta. Shiru ta yi kawai ba tare da ta tanka masa ba saboda tsananin bacin rai, ko taliya da ta dafa masa bai ma ci ba saboda tsananin kyankyami. Ana kiran sallar azahar yayi haramar tafiya. Ranar ko kusa da ita ma bai je ba, balle har yayi tunanin neman wani abu a jikinta. Haka ita ma ko da wasa bata matsa kusa da shi ba, domin babu wani amfani da zai mata. Kuɗi ya ciro zai bata, ita kuma lokacin ta shiga bedroom, sai ya buɗe wata ƙaramar jakarta da ya gani akan kujera da nufin zuba mata kuɗin a ciki. Maganin maye ne kala-kala da ƙwayoyi. Baki ya buɗe yana bin su ɗaya bayan ɗaya da kallo, yana ɗaɗɗagawa yana karantawa. Jikinsa ne ya ɗauki rawa, yana tunanin me Zinat take yi da kayan maye haka a jakarta, ko dai ba jakarta ba ce. Bangaren Zinat kuwa ita ma bata san da su ba, domin Fina ce ta zuba su ɗazu kafin ta fita. Fitowar ta kenan daga cikin bedroom ɗinta, ta same shi riƙe da magungunan a hannu yana dubawa. Ganin farko ta tsorata, balle yanda ya zaro mata manyan idanuwansa da ke cike da ɓacin rai. Basarwa ta yi tana wani ɗauke kai cikin dakiya ya ce, "Zinat, menene wannan? Me kike yi da kayan maye?" Bata kula shi ba, balle ta bashi amsa, sai da ta zauna a kujera sanan ta ce, "Me kuwa? Ba fanawa bane, jakar Fina ce." Baki ya saka kawai yana kallonta kafin ya kaɗa kai ya ce, "Awo, ita ke sha kenan?" Bata ba shi amsa ba illa miƙewa da ta yi tsaye ta koma cikin bedroom ɗin, ko kallon sa ma bata ƙara yi ba. Da kallon mamaki ya bi ta.
Kafin ya kaɗa kai kawai ya zube mata kuɗin akan kujera, ya yi ficewarsa daga gidan, zuciyarsa kamar za ta fashe saboda tsananin ɓacin rai. Ko gidan Bafa Abdullahi ya kasa biyawa, kai tsaye kawai hanyar Zaria ya ɗauka, zuciyarsa na cike da wasuwasi akan abin da ya gani a gidan Zinat. Wani iri yake jin kansa kamar ba shi ba, ga wani tsananin zafi da yake ji a cikin ransa wanda ya rasa ko na menene. Zinat ko a jikinta bata damu da fitar da Ahmad ya yi ransa a ɓace ba, sai ma ƙoƙarin kiran Fina da take yi a waya, wacce ta ki daga kiran nata har wajen sau 10. Ganin haka yasa hankalinta yi bala'in tashi. Ta yi wanka gurguje, ta sauya kaya, ta ɗauki jakarta da makullin motarta, ta fice daga gidan bayan ta kulle gidan. Biyu ke ta nufa domin ta fi kowa sanin inda za ta same ta a yanzu. Ranta ne ta sani ya ɓaci saboda zuwan Ahmad. Ita a yanzu tana jin za ta iya ma rabuwa da shi kwata-kwata in dai akan Fina ne, don ba za ta iya haɗa ta da kowa ba. A cafeteria ta same ta tana cin abinci, ko da ta ganta kau da kai ta yi. Zinat na ganin haka ta isa wajenta da sauri tana mata murmushi. Ta ja kujerar kusa da ita kenan za ta zauna, Fina ta miƙe da hanzari, ta ɗauki jakarta da key ɗin motarta ta fice daga wajen. Da hanzari Zina ta bi bayanta tana kiran sunanta. Da ƙyar ta tsaya ta juya mata baya, kusa da ita ta ƙarasa ta dafa kafaɗarta tana mata magana ƙasa-ƙasa. Sai kawai Fina ta juyo tana mata dariya, suka haɗa hannu suka tafa da Zinat ɗin, sannan suka juyo hannunsu sarƙe cikin na juna suka koma cikin cafeteria. A ɓangaren Hajiya Halima kuwa, abin da Hajiya Haliman ta gani ya yi mugu-mugun ɗaga mata hankali. Ranar da suka dawo bayan sun rabu da Hajiya Mariya, zuciyoyinsu duka babu daɗi. Kwana Hajiya Halima ta yi tana kukan baƙin ciki da tsantsar nadamar yadda ta biye wa son zuciyarta ta ɓata rayuwar Zinat da kanta. Ta sake ta sakaka, wanda har ya sa ta shiga irin wannan mummunan harka ta maɗigo da shaye-shaye, wanda duk iskancin Hajiya Halima bata da shagen son abin duniya da son harkar fantamawa da jin daɗi, sai harkar shiga malamai da bokaye da Hajiya Mariya ta ja ta suka fara ta dalilin Zinat ɗin. Amma irin iskancin nan na duniya kwata-kwata ba ta yin sa. Tana kuma daga cikin masu tsananin kyamatar masu irin wannan banzar ɗabi'ar. Amma a yau gashi ‘yarta mafi soyuwa a gare ta, ita ce aka wayi gari tana aikata wannan mummunar aikin. ‘Yarta Zina, wacce take a matsayin matar aure, tar da wannan ƙazantar ta Zina. Abin ya yi yawa, wai fushi ta yi da Zinat ɗin shi ya sa ma bata kira ta ba, amma har aka rufe sati guda a Zinat ɗin bata neme ta ba. Sai da kuɗin hannunta ya ƙare, kuma tana ta kiran Ahmad baya ɗaga kiran, gashi ta gama ƙarar da duka kuɗin hannunta, kuma Zinat ɗin ba za ta iya rayuwa babu kuɗi ba. Wannan dalilin ne ya sa ta kira Hajiya Halima. Jin abin Hajiya Halima ta yi kamar almara. Komai na shirin kwaɓe mata a lokaci guda, hankalinta a tashe ta kira Hajiya Mariya da niyyar komawa wajen boka, amma sai Hajiya Mariya ta ce ina, ita ba za ta je ba, Allah ya kiyaye hanya. Abin ya ɓata wa Hajiya Halima rai sosai. Ta yi zuciya ta yi tafiyar ta ita kaɗai. Wannan karan da kuka ta dawo domin boka kace-kace ya yi mata, ya kuma kore ta ya ce kada ta ƙara dawowa wajensa. Bayan ya ba ta sharaɗi sun kasa bi, yanzu komai ya riga da ya kama hanyar lalacewa, asirin da ke jikin Ahmad ya kusa warwarewa. Kuma yana mai sanar da ita makaran asirin auren Indo Aisha ga Ahmad yana ga duk wanda ya furta maganar aurensu. A ranar bakin kowa zai buɗe, kuma yana mai farin cikin shaida mata komai ya kusa dagulewa. Wannan mummunan labari ya sa ko barcin kirki a ranar Hajiya Halima ta kasa yi, a daren kwata-kwata ba ta rintsa ba. Fargaba tare da tsoro sun dabaibaye zuciyarta. Idan asirinta ya tonu, da wani ido za ta iya kallon Makama, kuma da wani ido za ta kalli sauran 'yan uwanta? Ga Zinat ɗin da ta yi komai domin ta yanzu ba ta ma ko ɗaga kiranta, ita ma ta juya mata baya ta ƙi saurarenta. Sai faɗi take ita yanzu bata damu da su zauna da Ahmad ba, ko kuma kawai ya sake ta, ita bata damu ba. Domin yanzu Fina ta gama ɗauke mata hankali, har take tunanin ta gama maye mata gurbin Ahmad a ko'ina, yanzu ba ta da buƙatarsa a rayuwa kwata-kwata. A ɗaya ɓangaren kuwa, a hankali yake shafa lallausan gashin kanta zuwa wuyanta, sannan ya ƙara rukunkume ta sosai ya matse ta gamgam a jikinsa. Ya riga da ya yi nisa, babban burinsa shine biyan buƙatarsa. Sai kawai Zinat ta fusge jikinta tare da juya masa baya. A razane ya sake tallafo ta jikinsa yana ƙoƙarin juyo da ita gare shi. Sake fusgewa ta yi da mugun ƙarfi ta zame jikinta a nasa, ta tashi tsaye ta sauka daga saman gadon. Lalube lalube ya fara yana ƙoƙarin kiran sunanta, amma sai ya ji ɗab kamar an danne masa baki, an dakatar da bugawar da zuciyarsa ke yi. Kasancewar ɗakin da duhu sosai, babu haske ko kaɗan, hakan ya sa baya iya ganin komai da ke cikin ɗakin. A hankali dafa jikin bango ya tashi tsaye, yana jin kansa a wani irin yanayi wanda bai taɓa shiga irinsa ba.
A firgice ya farka, bakinsa ɗauke da salati, da sauri ya miƙe ya kunna wutar ɗakin, a tsorace yake bin ko'ina na jikinsa da kallo. Wani irin mummunan faɗuwa gabansa ya yi kafin ya ɗaga ya kalli saman gadon. A yamutse ya ga komai, hatta filo da bargo duk suna watsa a ƙasa. Zufar da ke tsatsafo masa a goshi ya share, sannan ya fara ɓalle maɓallin gaban rigar baccinsa. Wani irin sanyi ya fara ji yana ratsa shi. A hankali ya ɗaga kai ya kalli agogon da ke manna a jikin bangon ɗakin. Ƙarfe 2 ne na dare, da sauri ya nufi ban ɗaki yana jin wata irin kasala sosai a jikinsa. Ruwa ya sakarwa kansa, ruwan na fara sauka a jikinsa ya ji wani irin sanyin daɗi na ratsa shi, wanda har sai da ya sauke ajiyar zuciya, ya limshe kyawawan fararen idanuwansa. Mafarkin da ya yi ya fara dawo masa sabo, yana ganin hotunan abin da suka faru kamar a zahiri. Yayin da a zuciyarsa abin ke yi masa gizo, yana son tuna fuskarta da yanayinta, amma sam ya kasa, sai ma ƙoƙarin ɗaukewa da hankalinsa ke yi zuwa wani gurin daban. Zuciyarsa cike da tunane-tunane, ya ƙarasa wankan, sannan ya ɗaura alwala ya fito, ƙugunsa ɗaure da tawul, farar jallabiya ya zira, ya fesa turarensa mai sanyin ƙamshi, sannan ya hau saman dandurmarsa ya tada sallah. Sai da ya gabatar da sallar asuba sannan ya samu barci ya ɗauke shi, bai tashi ba sai ƙarfe 9:30 na safiya. A gurguje ya yi wanka, ya shirya, ya ɗauki makullin motarsa ya fice. A tsatsaye suka gaisa da su Makama da Hajiya Mama da Hajiya Inna, sannan ya sha ti kaɗan ya fice. Ko da ya isa asibiti, kasa aiwatar da komai ya yi sai aikin tunani. Don haka kawai sai ya kulle ofis ɗin ya shiga can ciki inda akwai wani haɗaɗɗen ɗaki da gado ɗan madaidaici mai kyau. Ya haye ya yi kwanciyarsa bayan ya rage kayan jikinsa ya bar singlet kawai. Babu daɗewa barci mai daɗi ya ɗauke shi, still wannan karan ma a zabure ya farka sakamakon mafarkin yarinyar da ya sake yi, wanda duk iya nacinsa da son ganin fuskarta amma ya kasa. Aka ya tashi jikinsa duk ya ɓaci. Ya shiga ban ɗaki ya gyara jikinsa, ya canja kaya, ya fita daga ofis ɗin ya tafi masallaci don ya gabatar da sallar azahar ɗin da ta wuce masa yana barci. Ranar a haka ya wani sukuku, duk ya kasa yin komai, sallah kaɗai ke fitar da shi daga ofis ɗin ya je ya yi ya dawo. Gashi jikinsa duka mace, kwata-kwata babu ƙarfi. Don tun shayin da ya sha na safe bai ƙara saka komai a cikinsa ba, bakinsa har ɗaci-ɗaci yake masa. A can makaranta tafiya ta yi tafiya, gashi har sai Indo Aisha sun gama shekara ɗaya suna shirye-shiryen zuwa practical ABU Shika. Yanzu idan ka ga Indo Aisha zai yi wuya ka iya gane ta, duk ta canja, ta ƙara girma da kyau, ta goge, ta waye kamar ba indan Nana da Inna Mera ba. Komai nata yanzu mai aji ne, idan ka ganta dole sai ta burge ka har ka so ka sake kallonta. Babu abin da ke damunta a yanzu sai karatunta, babban burinta kawai ta ga ta zama likitar mata. Duk wata kulawa Baffa Kasim da Baffa Ahmadu suna bata, ba sa taɓa so ta yi rashin komai. Duk bayan sati 3 sai an haɗa mata kaya, Anti Sadiya ko Nana sun kawo mata. A ɓangaren Makama kuwa ya fi kowa murna ganin yadda Indo Aisha ta koma. Lokacin da suka yi wani hutu ta je gidansa, ya yi murna sosai da hakan, kamar zai maida ta cikinsa, haka ya yi ta ririta ta. Duk da dai ita a gurinta wannan abin da yake mata ba wani burge ta yake yi ba, don har gobe tana tsananin jin zafinsa a cikin zuciyarta, domin ita gani take yi da san ransa aka yi mata komai. Yana gani an ware ta, an wulaƙanta mata rayuwa tun tana ‘yar yarinyarta, an maida ita ƙaramar bazawara, tana ji tana gani abin da tunda take a rayuwarta ba taɓa ji ko gani ba, ko da a labari shine ya faru da ita. Ba a duba irin halin da za ta iya shiga ba, don babu ruwan kowa da ita. Haka kowa ya kulle idanuwansa aka manta da ita, suka yi mata yankan ƙauna, tana ji tana gani an maida ita ba komai ba. Duk irin wannan canjin da Indo Aisha ta samu a rayuwa bai iya canja mata halaye ba, domin halin tsiwar tana nan a tare da ita. Babu abin da ya ragu sai ma sake karuwa da yayi. A yanzu gani take yi babu wanda ya isa ya yi mata abin da ba daidai ba ta ƙyale shi, kowa ya yi mata za ta yi masa, don gani take yi a yanzu ita ma ta kai. Abin da aka yi mata a da ta ɗauka, to yanzu ko kaɗan aka gwada yi mata ba za ta iya ɗaukarsa ba. A can ɓangaren Zinat da Dr. Ahmad kuwa komai ya ƙarasa lalacewa tsakaninsu, don a yanzu ko ta kanta baya bi, ya fara mantawa da ita kwata-kwata a rayuwarsa. Abu ɗaya kawai yake damun ransa, idan yana so ya tuna wani abu sai ya ji ya kasa. Abin ya tsaya masa sosai a zuciya. Duk abin da yake yi sai ya dakata ya yi kamar zai tuno wani abu, kuma sai ya ji zuciyarsa ta yi masa nauyi, ta yi duhu, sai ya ji ya kasa tunanin komai sai na Zina. Duk wannan canjin da Ahmad ya yi wa Zinat bai dame ta ba, ita yanzu babbar damuwarta kawai rashin kuɗi, gashi yanzu ya daina bata, idan ta kira shi ma bai cika ɗauka ba.
Don ko ya ɗauka wani lokacin sai dai ya ce, "Ina jinki, yi sauri ki faɗa abin da za ki faɗa, akwai abin da nake yi." Wani lokacin ma baya jira ya ji me za ta faɗa, sai kawai ya yanke wayar, don ko jin muryar ta baya sanyi. Har mamakin kansa yake yi, yana tambayar zuciyarsa da yaushe wata alaƙa har ta shiga tsakaninsa da Zinat. Shi ganin abin yake yi tamkar a mafarki. Idan tunanin hakan ya fara addabarsa yana azazzala wa zuciyarsa, sai ya ji kansa ya ɗauki tsananin ciwo, yayi kamar zai tarwatse. Baya taɓa samun nutsuwa har sai ya cire tunanin son gano mafarkin komai da ke tsakaninsa da Zinat, sannan zai samu salama da natsuwar zuciya. Wannan abu da yake yi yana matuƙar yi wa Zinat zafi, haka yasa ta fara uzura wa Hajiya Halima kan ta tura mata kuɗi. Babu yanda ta iya, haka za ta tura mata kuɗin, ta kira ta, ta yi ta zazzaga mata ruwan masifa da bala'i, ta ce kuɗin ba su ishe ta siyan komai ba. Kuma babu halin ta ki sake tura mata wasu, saboda yanzu ita gaba ɗaya ma tsoron Zinat ɗin take ji, ko nan bata ta gani ta kira sai gabanta ya faɗi. Wani lokacin tana gani har ya katse, amma za ta kasa ɗauka don bata san me za ta faɗa mata ba. Ita babbar matsalarta, ta san da kuɗin da take tura mata take siyan kayan shaye-shaye, kila ma har da abin da za su buƙata ita da Fina abokiyar iskancinta. Wani abin yana mata matuƙar zafi sosai a zuciya, kuma har yanzu ta sake manciya irin yanayin da ta same su. Hoton abin ya ki ɓace mata a kwakwalwarta. Zina ce zaune a ɗakinta akan kujera yayin da Fina ke zaune a gabanta tana bata abinci a baki. Ɗauke kai ta yi tana yatsuna fuska. Da sauri Fina ta ɗauki ruwa a kofi da magani ta bata. Tana ɓata rai Fina na lallashinta, da ƙyar ta karɓa ta sha, ta sake kau da kai. Murmushi Fina ta yi tana ajiye kofin ta ce, "Baby, kin san dai ba mu da kuɗi ko, kuma gashi komai namu ya ƙare, yanzu ban san ya za mu yi ba. Kuma kin ga jiya dad ɗina ya turo min kuɗi mun kashe, bai dace a ce yau kuma na sake kiransa in ce ya ƙara turo min da wasu ba." Gyaɗa mata kai Zina ta yi ta ce, "Haka ne mommy. Yanzu ya kike ganin zami?" Sai da Fina ta taɓe baki sannan ta ce, "Ya kuwa za a yi? Kawai ki kira hajiyarki ki ce mata kina da buƙatar kuɗi, ko kuma ki kira wannan mijin naki ki ce ya turo miki." Zaro idanuwa Zina ta yi ta ce, "Lallai ma. Ina ce ko jiya a gabanki sai da na kira shi amma ya ki ɗauka. Yaushe zan samu damar faɗa masa haka, ni da ko waya ba ma yi da shi?" Ta ce, "Wani irin na manta? Ina sane, ai ke mace ce, kin san ta yadda zaki yi ya baki kuɗi, idan kuma ba za ki iya ba sai ki bar shi." Tana gama faɗa ta miƙe ta shige bedroom, ta barta a nan a zaune tana bin bayanta da kallo. Daman haka rayuwa take, ita kenan ta san zafin kuɗin mahaifinta, ba za ta ce ya sake turo mata ba. Amma ita ko yanzu ta sa mahaifiyarta ta turo mata, za ta sa su kashe su, an jima ta sake matsawa sai ta kira an ƙara turo mata. Kenan ita bata san ciwo da mutuncin zafin neman nata iyayen ba ne? Wani bala'in haushin Fina ne ta ji ya kama ta, amma haka nan ta danne dan ba za ta taɓa iya yin fushi da Fina ba. A sanye ta tashi ta bi bayanta ta shiga ɗakin, tana jin motsin shigowarta ta sake gyara kwanciyarta, ta juya mata baya tare da makala earpiece a kunnenta. Zama Zina ta yi a kusa da ita tana zara earpiece ɗin kunnenta, ta kwantar da murya cike da lallashi ta ce, "Afuwan mommy na, kin san fa bana ƙaunar ganin ɓacin ranki, don Allah ki saki ranki, yanzu nan zan kira momsi ta turo mana, kin ji?" Ta faɗa tare da riƙe hannuwanta tana matsawa. Banza Fina ta yi da ita, ta yi kamar ba da ita take magana ba. Sake marere cewa Zinat ta yi, ta dage ta yi ta bata haƙuri kamar wata uwarta. A haka da ƙyar da lalama ta haƙura, shi ma ɗin sai da Zinat ɗin ta kira mahaifinta ta yi masa ƙaryar siyan wasu littattafan makaranta ya turo mata da kuɗi, sannan ta haƙura ta kula ta. Ita kuma Zina duk baƙin ciki da ɓacin ran Hajiya Halima ya gama cika ta, domin ta kira ta ya fi sau 20 amma ta ki ɗauka, bata san kuma me take nufi da hakan ba. A ɓangaren sayin da Aisha, shigowar su ɗaki kenan bayan sun fito daga ajin ɗaukar darasi inda aka kawo musu wani sabon malami ya ɗauke su wani course. Wani ƙaramin tsaki ta ja tana cire hijabin jikinta ta ce, "Wallahi duk na ƙosa mu tafi, na gaji, amma ya tsare mu sai faman nuna mana wasu abubuwa yake yi wanda ban ga wani amfani da za su yi mana ba." Ta faɗa tana zama a kujera ta dafe kanta da ke wani irin sara mata saboda yunwa. Don tun safe da suka karya ba su ƙara cin komai ba. Gashi yanzu ƙarfe 4 ne na yammaci, ba su sake saka komai a cikinsu ba. Dan kallon ta Fatima ta yi tana dariya ta ce, "Kuma da alama naga kamar ya kyasa saboda wani mayan kallo da naga yana aika miki." Dagowa ta yi tana watsa mata harara ta ce, "Ke kika sani dai." Tana faɗa ta tashi ta fara cire dogon wandon jikinta.
Dariya Fatima ta saka kafin ta miƙe tana magana ƙasa-ƙasa saboda kada waɗanda suka fara shigowa ciki su ji. "Allah, ba maganar wani ke dai kika sani ba ne, wannan karan dai doctor ya kyasa, kuma muna nan da ke, zaki zo ki bani labari," ta faɗa tana yar dariya. Tsaki Indo Aisha ta ja ba tare da ta yi mata magana ba. Ta jawo wani zani ta ɗaura a kan rigarta, sannan ta zari bokiti bayan ta saka ƙaramin hijabin gida. Hanyar barin hostel ɗin ta yi da alamun ruwan wanka za ta ɗebo. Dan Indo akwai son wanka kamar wata kwaduwa. Da dariya Fatima ta bita, ita ma tana ƙoƙarin sauya kayan jikinta dan yau babu laifi sosai kwakwalwar ta ta yi caji. Daga ganin likitan nan sam ba shi da wasa. Dr. Lurwan har ya bar cikin asibitin Tudun Wada tunanin Indo Aisha yake yi, wacce bai ma san sunanta ba. Gashi yanayinta ya ki barin ransa kwata-kwata, ya kasa sukuni tunda yake bai taba haɗuwa da yarinyar da ta sace zuciyarsa lokaci ɗaya ba irin Indo Aisha. Ya yi yawon duniya ƙasashe daban-daban cikin baƙaƙe da jajayen fata, amma bai taɓa katari da samun kyakkyawar yarinya da ta tsaya masa ƙyam a cikin rai ba irinta. Nutsuwarta da yanayin kyawunta da tsarinta, uwa uba ƙoƙarinta da yadda duk tambayar da ya jeho musu sai ta ba da amsa daidai babu kuskure. Hakan ya ƙara masa kwaɗayin son samunta a matsayin mata a gare shi. Don har daga ƙarshe sai da ya nemi ƙureta, amma kuma bai samu damar hakan ba saboda tana da bala'in ƙoƙari da kaifin basira. Kuma daga gani ko gida ta koma hutu ba ta zama haka nan, tana karatu sosai. Ko da ya koma cikin asibitin shika kasa zama yayi, balle ya samu damar gudanar da wani aiki, sai tunanin yarinyar yake yi. Kuma gashi duk ranar Monday ne yake zuwa yana musu karatun wani kwas guda ɗaya. Wasa wasa dai da ƙyar Dr. Lurwan ya iya bari sati ya zagayo saboda yadda idanuwansa suke tsananin ɗoki da son ganinta. Ga zuciyarsa sai a zazzalarsa take yi da bugawa na tsantsar son ganin Indo Aisha. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.